Rundunar 'yan sandan Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris sun tabbatar da kame kwamandojin 'yan ƙungiyar Boko Haram guda 22 da suka tabbatar da cewa takwas daga ciki suna da hannu cikin sace 'yan matan makarantar sakandaren Chibok da aka sace a shekarar 2014. Wasu daga ciki kuwa suna kaiwa hare-haren ƙunar baƙin wake a cikin jihohin Borno, Yobe da kuma Adamawa, har ma da masu aikata miyagun ayyuka wanda suka hada da sace jami'an tsaro tare kuma da yin kwanton ɓauna don hallaka jama'a. Kwamishinan 'yan sandan jihar Borno ya tabbatar da kame waɗannan mutane, inda ya ce kowanne daga ciki ya amince da aikata laifin da aka kama shi da shi.
And this demonstration of foresight, especially
Wannan yunkurin da jami'an tsaro ke yi, musamman a wannan lokacin da tsaro ta barbare, sojoji da sauran jami'an tare da goyon bayan gwamnatin tarayya na aiki tukuru don ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar ta'addanci.
Mukaddashin kwamishinan 'yan sandan jihar Borno Abba Kyari, wanda ya jagoranci wannan aikin, ya ce sun ɗau lokaci mai tsayi suna bin diddigin waɗannan mutane.
Muna ta monitoring wannan abubuwan ya fi shekara. Mun yi gathering intelligence seriously a kansu. Dukkan su 22 da kuke gani, they are part of this suicide bombing da suka yake faruwa cikin gari. Kuma bayan haka sun yi operations da yawa na Chibok Girls, na Bama, na Gwoza, na Mubi da wayansu attacks da yawa.
'Yan ƙungiyar Boko Haram ɗin dai sun tabbatar da laifin da aka kama su da shi.
Na fara sana'ar da ba muka haɗu da wayannan. Da muka haɗu da wayannan, to haka haka sun fara kawo bom, sun kawo bom ɗin nan, so muna sa tare a cikin gari. Area Bagaro irin su muna su 33 su kasuwa su ko service da haka. Eh to akwai wanda suke kawo ne, sun kawo shi wannan yara ɗin na abun nan shine yake ɗaukowa ana zuwa cikin gari, sai mu haɗu sai mu. Ina yin ma ba da suna zoliya na ne, su ce yau za su bani kuɗi, su ce gobe za su bani kuɗi. To haka haka na ƙarshe na tukun suka ɗan bani kuɗi. Suka bani 200,000 sau biyu.
Bana cungori anda gozu de kawusu goye. Gonye shana shigo samisar leno. Allah ngai nam yana gere kuri anda gozuna kadar lezina mewo mastina. Ya karamu so awoso Cameroon so duk Mubi so anda gozu lezina, aw Bashari so Warbosa so duk anda gozu lezina.
Abubakar Kori ya tabbatar da yadda suke yi wa 'yan ƙungiyar ajiyar kayayyakinsu.
Eh, ba Adam ne ya kai ya ajiye min sau biyu kaya, ni gadi nake a gidan mai ne, sai ya ce ni gadi tukuna wayansu za su zo su ɗauka. Sai na ya na ajiye, ni gadi da nake, sai yaran ƙwaya guda biyu akwai su ma na wajen, ya tura su suka zo suka ɗauka.
Saboda Allah wannan gashi wanda muna hankok tare da shi wannan shine ya fara kawo alaƙa tare da su. Ni mahauci ne, ina yanka dabbobi. Ya haɗa ni da wayansu kuma mutanensu suna zuwa suna kawo kuɗi in bai wayansu su je su yi cefane su kawo nan gidan namu su zo sai su ɗauka. Eh, daga baya na gane lalle ashe su Boko Haram ne.
Kuma a cikinsu da kuke gani 20 da wani abu ɗin sun kai guda 10 da muka kama cikin gari wanda suna zama da jama'a. Don Allah jama'a su sa ido, duk wani wanda suka gani yana wani abin da ba a gane ba a gaya ma security agent.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.